Assalamu alaikum masu sauraro, kuna tare da ni Amina Salisu Umar a cikin littafi mai suna Dangina. Ƙarasawa ta yi ta zauna daga gefen matar kawai ta ce wa Zainaba inta Afi. Matar ce ta ce mata Afi Sula ya ji da ya shirye-shirye daga jiya. Ta ce gashi nan fa na gaji sosai. Gashi nan fa na gaji sosai. Ina su Atutu, Abba Muhammad da Adam. Ce mata ta yi suna gida ba mu zo tare ba, an jima za a kawo su. Juyawa ta yi ta dubi mam da ke jiranta ta gama faɗa mata dalilinta na fitowa ana mata gyaran jiki. Ce mata ta yi mam yanzu Aliyu ya kira ni wai za a turo a ɗauke ni ƙarfe 5 a kai ni gidan ƙanwar maman shi. Wai akwai wani abu da za su yi min daga can za mu wuce wajen wushe-wushe. Kuma ma wai kayan da zan saka ma su za su bani. Cikin ɗaga murya mam ta fara magana, ni fa abin nan na Hajiya Bilkis ya ishe ni. Wata al'adar su ce bamu gani ba fara bikin nan. Ni sanin da na yi wa Hajiya Bilkis ma ba Kanuriya ba ce, amma gaba ɗaya dan tana auren Kanuri ta canza gaba ɗaya. Ana ake wani latul a Jemana kuma da suke cewa su za su baki kayan kisa. Ai ganin kasawar su ne yasa muka ce za mu yi miki komai. Har muka ce muna so, ai ya ci a kawo miki, kin fi ƙarfin akwatuna 40. Ba dan babanku ya ce a bari ba kuma zai saɓa wa duk wanda ya tada maganan, wallahi da sai an maida masa tunda dama cewa ta yi a dawo da shi in muka ki karɓa. Ya ce ta ce mam ai ita ta bi ta liƙe wa yaron kamar babu wani namiji a duniya sai shi, ni gaba ɗayan shi bai min ba, sai girman kai da ɗauke da shi kamar mutumin da matar da aka kira da Zainaba ta ce to ku yanzu menene na tada jijiyoyin wuya, ai da mu suke zancen, ku bari kawai a gama bikin za su shiga hannu. Ta yi yadda ya ce ɗin, an jima in ya turo direba ki je, tashi ki je a gama miki gyaran kamin lokacin ya. Da haka ta miƙe ta koma ɗakin, tana zama ta kira shi, an sa ya shiru yana jiran ya ji me za ta ce. Hello baby, to me ya kashe wayan? In ka shirya ka turo motan faɗa wa su mom sun ce in je. Ce mata yi okay yayi kyau, by 5 zai zo, ya katse wayan. Ƙarfe 6 na yamma anti ta dawo gida, lokacin har Batul sun dawo. A falo ta zauna ta kira wayan Batul ta ce mata ta dawo. Saukowa ta yi mata sanda zuwa, zama ta yi daga gefen ta ce anti ya gidan biki? Ce mata ta yi lafiya Batul, masha Allah, gobe za su je Maiduguri ɗaurin aure, har baba ma zai je, amma shi sai ranar ɗaurin auren ji bikin. Baki Batul ta saɓe ta ce Allah ya ba su zaman lafiya, amin ta ce. Sannan ta ce mata yaushe kuka dawo ne? Tun 3:30 suka sauke ni a gida, ita kuma Farida ta wuce gida. Ta sake cewa anti magana admission ɗina kun yi magana da baba, time yana wucewa. Anti ce ta ce ni na manta ma Batul, amma yau za mu yi magana insha Allah. Allah dai ya sa kar in manta, amin ta amsa da sannan suka miƙe a tare suka je yin sallah dan an fara kira. Batul ɗaki bayan ta idar da sallah ta zauna tana game a MacBook ɗinta. Yusuf ce ta shigo ta ce mata ya Batul mama tana kiran ki tana ɗakinta. Ce mata ta yi ki ce ina zuwa. Ta juya ta fita, tana fita ta ɗauke MacBook ɗin akan cinyarta ta mayar gefe. Miƙewa ta yi ta bayan Yusra da sallama ta shiga. Ta tarar anti tana duba abu a closet ɗinta. Kayan ta ƙarasawa ta yi cikin ɗakin tare da sallama ta zauna akan makeken gadon ɗakin cewa ta yi anti gani, sai da dama dubo kayan da take nema sannan ta ce wa Batul ki je ki shirya za mu tafi wushe-wushen Aliyu ƙarfe 8 za mu fita, ki je maza ki shirya. Da sauri Batul ta ɗago kanta tana kallon anti, ganin anti ko noticing kallon da take mata ma bata yi ba yasa ta ce wa anti wushe-wushe kuma ni fa bazan je tun ɗazu ma na faɗa wa Farida kuma ma ban shirya ba fa. Ba tare da anti ta kalle ta ba ta ce ki tashi ki je ki shirya, jama'a sai tambaya na ina kike ake, wasu ma cewa suke ni ke hana ki fitowa bayan halinki ne na ƙin jama'a yake hana ki shiga taro, ki tashi ki je ki shirya. Tana faɗa mata tana warware lafayan da ta ɗauko. Baki Batul ta zumburo ranta a ɓace ta miƙe ta fita. Ɗakin da ta isa ta zauna akan gado gaba ɗayan ranta a dagule, to ita wani kaya ma za ta sa bayan angon ma ba son mutane yake ba, shine za a ce wai sai an je bikin shi. Miƙewa ta yi ta shiga toilet ta watsa ruwa ta fito. Zama ta yi shafe jikinta da mai sannan ta isa closet ɗin kayanta ta ciro a baya ɗaya hanga na allail mai kyau da purple crystal a jiki ta sa, gashinta ta taje ta ƙara packing ɗin shi sannan ta shafa powder ta saka kwalli a idonta da chapet a bakinta. Turarenta masu ƙamshi ta fesa ta sauko ƙasa tana jiran anti. Anti na sauko za ta ce wa ɗaya daga cikin masu aiki ya kira mata Batul. Ta ganta zaune a falo. Ce mata ta yi Batul ba na son iskanci, kina ji na? In ce ki je ki shirya shine za ki je ki wani sako min doguwar baƙar riga? Dama na ga ranki bai so ba shi yasa dole ki ɓata min rai ko? To ki wuce ki je ki canza su kuma kar ki ɓata min lokaci. Miƙewa Batul ta yi ta ce anti ban san kayan da zan saka ba ne, duk kayan ki kin ce min kin rasa na sawa, ba wushe wushe ba ne ai kina da.
Dogon shirt da zaki saka, ki wuce ki je ki canza, ki daina ɓata min lokaci. Tafiya ta yi ta haura sama, kaya ta canza, ta saka shadda dark mai blue da baƙi, ɗinkin riga wrap da straight skirt, ta ɗauko ƙaramin jan gyale ta yafa, ta saka sarƙa da jan ɗan kunne. Su ma ja da abin hannunsu. Shoe rack ɗinta ta nufa, ta ɗauki slippers ɗinta baƙi ta saka, ta yi kyau sosai har ta da sakowa ta yi. Anti bata ce mata komai ba, ta yi hanyar waje. Batul ma ta bi ta a baya. Mota anti ta buɗe ta shiga, Batul ma ta shiga gidan gaba. Fa'iza da ke riƙe da Abid suka zauna a baya ita da Yusra. Anti ke tuka motan suka ɗau hanyar inda za a event ɗin. Parking suka yi a wajen parking ɗin motoci. Suna fitowa daga mota sautin kiɗa ke tashi a wajen. Tana fitowa daga mota wata Rolls Royce ta danno kanta wajen, daidai fuskan Batul motan ya haska. Tsayawa ta yi mai motan ya gama iskancin shi na haske mata ido, sai ta tafi don bata gani. Su anti har sun yi gaba sun barta. Ƙofar motan aka buɗe, iska ne ya buso mata ƙanshin turaren kanta, ta ɗago don ta san mai turaren. Kashe wutan motar aka yi, tana ɗago ido fuskan Abu Turab idon ta ya sauka akai. Ba kaɗan ba yayi kyau, kaftan sky blue ya saka, yayi kyau sosai. Shirt tsirre ba ne maƙale a idon shi. Gani ta yana tahowa hanyar ta, tsayawa ta yi ta kasa motsi sai bugun da zuciyanta ya fara. Ganin yana nufo ta ne ta yi maza ta riƙe rigan cikin tare ban glass ɗin da ke fuskan shi ya cire. Ido huɗu suka yi da Batul. Kasa ɗauke idon ta daga kallon shi, shi ma hakan bai ɗauke nashi ba. Sai da ya iso har inda take sannan ya tsaya, idon ta ta ɗauke daga kallon shi, shi kuma ya ci gaba da kallon nata. A hankali ta sake riƙon da ta yi wa riganta, ya buɗe baki kenan zai yi mata magana ta juya a guje ta bar wajen. Ran shi ne bala'in ɓaci, ya daka mata tsawa, "Batul!" Ko juyawa ba ta yi ba, ta ci gaba da gudun ta sosai. Ran shi ya ɓaci, ba sau ɗaya ba yanzu tana mishi irin haka. Sai yana mata magana ta gudu. Tunawa yayi da ranar da ya fara ganin ta ranar Idi, haka ya buɗe baki kenan zai ce mata ta gyara gyalen kanta, gashinta ne a waje, ta ƙi ko da tsayawa jin me zai je mata da gudu. Ko ɗazu ma haka ta yi mashi ta gudu daga ɗakin. Yana ƙwala mata kira inda ta biya kafawa ido yana daga tsaye. Jiya ya an dafa shi ta baya. Masa ne ya zagayo gaban shi ya ce mishi, "Yanzu amarya ta kira ni, wai suna ciki tun ɗazu suna jiran ba mu zo ba, shine suka shigo." Juyawa ya dubi masan sannan ya ce, "To mu shiga." Shi da tawagar sauran abokan shi da kana ganin su kasan da gaske suke su ja ƙarasa ciki. Fili ne babba zagaye da kujeru, daga ciki biyu aka kasa wajen side ɗin amarya da gefen su ƙawayenta da dangi sun sha ankon atamfa maroon. Sun yi kyau sosai kasancewar su farare. Ɗayan side ɗin dangin ango ne su ma da ankon su na iri ɗaya da Batul da ta saka. Daga gefe side ɗin amarya ne da ango, an yi musu rumfan fulawa da kujeru biyu. Mutane ne cike a wajen, wasu na zaune wasu na kai kawo. Kamal da Mansur ne daga tsakiya riƙe da mic suna tururo waƙa. Ganin ango da abokansa sun shigo ya sa mawaƙan ƙara kaimin waƙar su. Ƙanshin turaren wuta ke tashi ta kowane angle. Tuni wajen ya kaure da hayaniya, ƙawayen amarya aka fara kira su yi rawa da danginta. Suna shiga sun tattaka rawa sosai sannan aka kira family ɗin ango. Batul na zaune ita da Farida, duk ranta a ɓace, gaba ɗaya bata so anti ta sa ta zuwa wajen nan ba. Ta ƙagara a yi abin da za a yi ta koma gida. Irin 'yan uwan dangi ne ya sa Farida miƙewa za ta shiga wajen rawa tare da janyo hannun Batul. Warce hannunta ta yi daga riƙon da Farida ta yi mata ta ce, "Me haka kike jana, me zan tashi in yi miki?" "Rawa mana, baki ji ana kiran mu ba ne? Ai ni komai rashin shirin mu da ya Abu sai na yi rawa, ba namu ba ma mun yi bare na gida." Ta faɗa tana dariya. "A dawo lafiya," in ji Batul, ta sunkuyar da kanta ta ci gaba da danna wayanta. Farida ganin da gaske Batul take yasa ta juyawa ta shiga filin rawar. Rawa sosai su Farida suka yi da sauran family, sai da suka gama lokacin aka kira ango da amarya su fito su yi rawa. Miƙewa suka yi a tare shi da Ajida, sosai ta yi kyau. Baƙin lace ta saka da blue lafaya, an yi mata laisa kitson gaba da aka bi aka yi mishi ado da gold, sai ya ƙara mata kyau. Ko ina a jikinta gold ne, har anklets ɗin da ta saka na gold da nose ring. Hannayensu maƙale cikin na juna suka tashi suka isa filin rawar. Mutane ne suka shigo ana ta musu liƙi, abokan ango dollars irin suke zubawa amarya. Sau ɗaya Batul ta ɗago kanta ta kalle su ta mayar wayanta ne ta ga yana ringing. Anti ke kiranta. Juyawa sai ta dubi inda anti ke zaune, ta ga tana mata alama da ta zo. Ta zo da hannu ta shi ta yi ta isa inda anti ke zaune, sai da ta zauna a empty kujerar da ke gefen anti sannan ta ce, "Anti, gani." Jakanta ta ɗauko sannan ta ciro bundle ɗin 100,000 sabbi dal ta miƙa wa Batul da ido. Batul ta bi kuɗin tana jira ta ji na meye Na ki je ki wa ango da amarya liƙi. Ni ba na son tashi saboda Abid. Batul gaba ɗaya bata yi zaton abin da anti za ta sa ta yi ba kenan. Ranta ya ɓaci amma bata yi musu ba dan ba ta son ɓata wa anti rai kamar ɗazu. Kuɗin ta ansa sannan ta miƙe kamar mai shirin yin kuka. Rai ɓace ta isa inda suke. Yan dubu dubun nan ta riƙa cirowa tana yi wa amarya liƙi da shi. Wani mugun harara Ajiya ta bi Batul ta ɗaga, ƙarshe ma barin wajen ta yi ta koma daga gefe wajen danginta. Batul bata san ma ta yi ba. Kuɗin da yake hannun ta bi da ido, ko rabi bata liƙa ba. Juyawa sai ta dubi Abu Turab, ta ga idon shi na kanta. Sauri ta yi ta ɗauke nata idon. Anti ta sake waiga ta duba inda take zaune, ta ga tana kallon wajen su. Babu damar ta bar wajen, kawai kuɗin ta fara zara tana yi wa Abu Turab liƙi da ido ya kafa mata yana kallon yadda ta yi kicin kicin da fuska tana ɓata rai. Masa ne ya hango Batul tana yi wa Abu Turab liƙi, zuwa yayi inda take ya fara mata ruwan dollars a kanta. Gaba ɗaya sauran abokan ango ma hankalinsu kan Batul, liƙi suka dinga yi mata kamar ita ce amaryar. Ba ƙaramin haushi Aji da ta ji ba, ji take kamar ta shaƙe yarinyar nan ta huta, gaba ɗaya ba ta son ta, hankalinta sam bai ɗauki Batul ba. Wani irin ɓata fuska Abu Turab ya riƙa yi ganin yadda abokansa ke yi wa Batul liƙi bayan ga amaryar ba su yi mata ba. Niyya yayi ya je ya ce su daina wannan shirmen. A guje Batul ta sake kuɗin a hannunta a jikin Abu Turab ta fice daga filin don ta tsorata sosai da yadda dukkan suke mata liƙi. Ita da ba ma rawa ta yi ba. Wajen zamanta ta ƙarasa ta zauna, tana zama masa bita shi ma ya zauna a kujerar Farida da ke gefen nata. Wani irin murmushi ya mata ya ce, "Fatima ko?" Kai ta gyaɗa mishi ba tare da ta ɗago ta dube shi ba. Ƙanshin turaren shi duk ya cika ta har yana neman sa mata murya. Juyawa sai ta dubi inda anti take, ta ga hankalinta baya ma wajen su. Ita masu rawa take kallo. "Masha Allah," ya ce, sannan ya ce, "Ranar grad ɗinku I wanted to talk to you sai kuma ban samu chance ba. You know kin burge ni, ne ban taɓa sanin su baba na da yarinya babba haka ba. Sai ranar graduation ɗin da na ji sunanki. Kin taɓa sanin anti ce ta yaye mini da Aliyu? Ina za ki sani, ai ba a haife ki ba ma lokacin." Ɗagowa ya dube shi, "To ita mai ruwanta da anti ta yaye su? Ina ruwanta ma in gidansu aka haife shi, shi da Aliyu?" Juyar da kanta za ta yi ta ga idon Abu Turab akan su rai ɓace. Ɗauke idon da ta yi ta ci gaba da wasa da awarwaron hannunta. "Cutie, it seems your mind is totally not here. Maybe you should share your contact with me. Maybe you should share your contact with me. Sai mu yi magana anjima. Ni ma in yanzu I'm busy." Dariya ne ya kusan kubce mata na sunan da ya kira ta da shi wai cutie. Da har za ta bashi lambar ta na da, sai kuma ta tuna ai zai iya tambayan Farida ma ta bashi. Deciding ta da ta bashi natan, ai ba lallai ne in ya kira ta ɗauka ba. Karanto mishi ta yi numbers ɗin da ya rubuta a wayan shi. Miƙewa ya tare da kai hannu zai shafa fuskanta. Ta yi maza ta matsa da baya. Idon Abu Turab a kansu, duk abin da suke yi yana kallon su, sai ma harara da yake bin su da shi. Tashi yayi zai fita daga filin ran shi ɓace. Masani hango shi zai fita, maza ya ce Batul, "Ai cutie, we will talk later." Yayi maza ya bi bayan Abu Turab ya ji lafiya zai fita ana cikin event. Daga waje ya tarar da shi wajen da suka yi parking motoci. Zuwa ya ce wa Abu Turab, "Ya ka fito ka bar amaryarka a ciki ana ta event? Wato halinka ko a ina sai ka nuna." Bai karasa ba ya katse shi da "Mustapha, what is wrong with you? For God, kaga abin da kuka dinga yi a wajen nan, duk kun wani juya kuna yi wa yarinya liƙi bayan amaryar ma ba ku yi mata ba wanda kuka yi wa yarinyar nan ba, kuma da ta bar wajen ka wani bita a baya. Wannan ai neman raini ne a wajen yara. Me zaka nema a wajen Batul, yarinya karama? Ƙannenmu ne fa, yar anti ce. In ma baka sani ba to ka sani, ƙanwarka ce." Ka sake masa yana kallon shi. Wannan faɗa da yake yi kuma na me haka? Ce mashi yayi, "To menene in ƙanwata ce ko kuma yar anti ce? A nan ne ma zan yi yadda nake so. Ko akwai inda aka hana ni neman ta? Kuma right from day one fa muke, ni ƙaramar yarinya zan aura manyan mata? Wannan sai ku. Kuma Batul is right choice for me saboda abin da ya fara min tarbiyya shi ya mata tarbiyya. Don haka ana gama bikin ka zan kai nawa maganan gaba, sai dai in ita ce ta ce ba ta so na." Ya faɗa yana mai da numfashi. Wani irin kallo Abu Turab ya bi shi da shi, rasa me zai ce mishi. Tsaki ya ja ya koma cikin wajen masa ya bi shi a baya. Yana barin wajen ta sauke ajiyar zuciya. Ɗazu a wajen liƙe nan ta ji an kira shi da masa, dama shine. Taɓa baki ta yi a ce, "To wannan ne prince, ai surutun shi yayi yawa. Dama Abu Turab ɗin ne prince, zai fi dan shi ya fi ji da kai. Ku kuka sani dai." Dama su ne take ganin pictures ɗinsa a album ɗin gidansu suna yara. Baki ta taɓe ta ce, "Ku kuka sani dai." Miƙewa sai daga inda take zaune ta isa wajen anti. Cewa ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Anti, ciwon kan ɗazu fa ya dawo. In so samu ne in je gida." Duban ta anti ta yi sannan ta ce, "Baki shan magani ne ɗazu?" Da sauri ta kaɗa kai, "Na sha, maybe effect ɗin shi ne sake ni."
Ina so in sake shan wani. Anti bata sake cewa komai ba, ta ɗaga waya ta kira Ahmad, yana amsawa ta ce, "Ga Batul nan, zaka kai ta gida. Kanta na ciwo." Bayan ta katse wayan ta ce wa Batul, "Ki tashi ku tafi, Allah ya sauka. In kuma za ki yi, ku bi ta asibiti, dakta za ya duba ki." Cewa ta yi, "To anti, bari mu ga idan na sha na yau ɗin bai yi ba sai mu tafi gobe ya duba ni." Da haka ta miƙe ta hanyar waje. A bakin ƙofa ta zo za ta fita, shi kuma zai shigo, suka kusa bugewa. Matsawa ta yi da sauri kar ya buge ta, don ta ga ran shi duk a ɓaci. Tsayawa yana kallon ta har sai da ta wuce. Masani da ya ganta ya fara smiling. "Cutie, na zuwa." Sunan da ya ji ya kira ta da shi ne ya sa shi yin saurin juyowa. Tsayawa ya ji me za ta ce. A hankali kamar mai ta ce mishi, "Kaina ne yake ciwo, za a mayar da ni gida." Bai ji me ta ce ba, haushi ya sake turnuƙe shi, ya ja tsaki ya shiga ciki. Tsakin shi ne ya jawo hankalinsu, suka dube shi suna ce mai ya tafi da damuwa. Masa ya dube ta, "Let me drop you mana, na brother na yana jira na, shi zai kai. Na gode," ta ce, ta juya ta bar wajen. Bata sake ce mishi komai ba. A mota ta tarar da Ahmad yana jiranta. Budewa sai ta shiga ta zauna. With concern ya ce mata, "Sannu ya Batul?" Ta amsa da yau mu je, don so take ta bar area nan gaba ɗaya. Rage AC motar yayi, sannan ya tada suka tafi. A kujera ya cirar da Ajida ta shiga ta yi fam. Yana zama ta dube shi ta ce, "Aliyu, dama wushe wushen naku kenan, mu zo a wulaƙanta mu?" Tunda ta fara magana bai ce mata komai ba, sai da ya ji ta ambaci wulakanci. Kasa ta yi tare da tambayanta, "Wulakancin me aka yi muku?" "Eh mana, wulakanci mana. Dubi fa yadda abokanka da ƴan uwanka suka dinga yi wa bakar yarinyar nan liƙi kamar ita ce amaryar. Da kun san ita kuke son yi wa liƙin, ka je ka aure ni, ka je ka aure ni, ai da an aura maka ita sai ku ji daɗin yi mata liƙin da kyau." Wani kallo ya bisa da shi da ya sa ta haɗiye maganarta da sauri. "Me ke damun kanki ne wai? Wai wa ya ce miki ana faɗin min kowane irin magana? Ba ni ba, ko mutum da ke kusa da ni ba na yadda a faɗa mishi magana anyhow, bare ni da kaina. Da kike cewa aura min ita, ai da na so tare za a haɗa min da ke a kai min ku, ko kuma in fasa naki in aure ta. Sai ki riƙa yin magana kamar yarinya. Jibi ne auren ɗaurin auren mu fa, za ki gyara tun wuri, ki gyara, don ba zan yi tolerating shit ɗin nan a gidana ba. You have to change," ya faɗa yana mai kallon agogon hannun shi. Duk maganan da suke yi a hankalin su ke yi shi, kamar masu yi wa junan su hiran soyayya. Batul na isa gida ta hau sama, wipes ta ɗauka ta goge abin da ke fuskanta, sannan ta shiga ta yi wanka, ta yi alwalar isha, ta hau abin sallah. Tana idarwa ta cire hijabin jikinta ta ninke shi ta ajiye a gefe. Ko hula bata ɗaura a kanta ba, ta sauko ƙasa dining don yunwa take ji. Kwanukan waje ta shiga buɗewa, plate ta jawo ta ɗebi white rice da stew sai potato salad. Ɗakinta ta tafi da abincin, sannan ta zauna ta ci a natse. Tana gamawa ta buɗe fridge ɗinta ta ɗauki ruwa ta sha. Sai da ta gama abubuwan da za ta yi ta hau gado ta yi addu'a ta kwanta. Bacci mai nauyi ne ya ɗauke ta. Can cikin bacci wajen ƙarfe 11 ta jiyo murya kamar na Farida. A hankali ta buɗe idonta ta ga Farida ɗauke kanta da wannan white smile ɗin nata tana kallon ta. Ta kunna hasken wutan. Anti ce ta shigo ɗaki tana tambayan Farida ta yi bacci ko wataƙila kan ne ya ɗan sake ta. Ganin Batul ta farka ne yasa ta cewa, "Ya kan Batul, ya yi sauƙi?" A hankali tana goge ido ta ce, "Eh anti, ya yi sauƙi, na sha magani da masha Allah," ta amsa, sannan ta ce mata Allah ya ƙara lafiya. Ta yi musu sai da safe da ita. Kallon Farida Batul ta tsaya, "You not tell me you were coming over." Baki Farida ta buɗe da mamaki ta ce, "To ko in koma ne? Wannan tambaya haka da ake jeho min?" Bata cewa komai ba, ta ja bargonta ta rufe kanta ta kashe wutan daga gefen gadonta. Dariya Farida ta yi, bata ce mata komai ba sai da ta je ta yi wanka, ta yi sallah, ta canza kayan bacci. Wutan ɗakin ta sake kunna, ta yi tsalle ta hau gadon. Miƙewa Batul ce ta dubi Farida ta ce mata, "Meye matsalan ki wai?" Tashi Farida ta yi daga kwance da take ta ce, "My problem is I love you so much." Tsaki Batul ta je za ta koma ta kwanta. Farida ta janyo da, "Kin san in faɗa miki, dama gida ya ishe ni wet ma. Ke da na bari barki kina yi wa ango liƙi, sai neman ki na yi na rasa. Allah, kin ga yadda kika yi kyau a wajen kamar ke ce amaryar, sai liƙi ake miki, ko amarya ma ba a yi mata ba. Ya masa ne ya fara miki aiko suna cike ce amarya, har funds an zuba miki. I enjoyed that part. Allah Farida, ke ko yanzu dan wannan kika tada ni, Allah ya shirya ki." Wayanta ta jawo ta kira Affan. Ɗagawa kamin ya ce komai, "Best friend, come and carry your girl. Tun ɗazu take damuna, ta hana ni bacci," ce mata ba ta wayan. Miƙa Farida ya yi, zama ta yi tana jira ta gama wayan, amma har bayan minti 30 ba su gama ba. Da ta ga ba su da ranar gamawa ne ta jawo bargonta ta kwanta.
Bayan anti ta duba Batul, ɗakinta ta koma ta tabbatar su Yusra sun yi bacci. Addu'a ta yi musu, ta tofe su da shi gaba ɗaya jikinsu, sannan ta tofa a duka angles ɗin gidan. Toilet ta shiga ta yi wanka, sannan ta fito ta yi sallah. Sai da ta idar ta gama addu'o'inta sannan ta miƙe ta cire doguwar rigar da ke jikinta. Ninke su ta yi, sannan ta ɗauko kayan baccinta, doguwar riga har ƙasa yellow silk mai flaps biyu ta saka, turare ta shafe jikinta da su, sannan ta nemi hula ta saka a kanta. Ƙasa ta sauko ta ƙarasa kicin. Ta tsiyayo fresh orange juice a cup ta ɗaura a kan ƙaramin serving tray, ta haura sama da sallama ta shiga ɗakin baba. Yana zaune a kan gado da farar jallabiya idon shi da glasses, yana riƙe da iPad da alama aiki yake. Ɗagowa ya kalli ta cike da kulawa, sannan ya amsa sallamar ta har ta ƙaraso ciki. A bakin gadon ta zauna, sannan ta ajiye juice ɗin kan bedside drawer. Duban shi ta yi ita ma ta kulawa ta ce, "Uncle, sannu da hutawa. Ya dare?" Bai ɗago daga kallon da yake wa iPad ɗin ba ya amsa da "Alhamdulillah." Sai da ya amsa sannan ya ajiye iPad ɗin gefe, ya juyo ya dube ta ya ce, "Ya gidan biki?" Cike da nutsuwa an ta amsa da "Alhamdulillah." To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dinki, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.